Sannan Alhaji Daudu, saboda gidanka ne muka zo za a gaya ma to wannan saƙon amarya ne wacce ba ta laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Me kawo wannan kuna cikin gidan kuma?
Na?
Duk ne haka.
Ge caji.
Da Allah ka bashin kaddaman magana nan wallahi saboda ban taɓa lafiyar sa wallahi wallahi.
Ina za ka da ni? Ina za ka da ni?
Idan ka tubure mini ko kuma ka tubure wa wato ainihin mahaifiyarka, to ni baka isa ka tubure mini ba. Kai ka sani shekara wato ainihin nawa tun kana wato ainihin ƙaraminka ya muka da kai, na kai ka wajen malam arba'una.
Babban gida, eh, ga babban gida, sama, babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gida, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gida. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida.
Alhaji, na duba ta kuma insha Allahu abin zai zo da sauƙi. Ba jimawa insha Allahu in ta sha magungunan da na rubuta, to za ta dawo hayyacinta.
Likita, ni abin da rubuta kai tun jiya da kwance ban sani ba.
To Abba, ba na je ɗaki in faɗa maka ba ka koro ni?
Ke kai da can banza da can mufi. Ta kaina.
Alhaji, kuma dai menene idan aka yi haƙuri aka kwantar da hankali, insha Allahu za ta da hayyacinta, za ta ci gaba da warkajiminta kamar yadda kowa yake zirga-zirgarsa.
Eh.
Idan ma akwai wata matsala, ko da bayan na tafi za a iya mun waya in dawo in sake duba abin. Insha Allah ba matsala.
To, shikenan.
Abba, ni ma a duba ni, ba ni da lafiya.
Rashin lafiya ko ne?
Me yake damun ki?
Ni fa ciwo na ko rashin nutsuwa ne. In abu ya faru yanzu za a ga na rikice, na daddabarce, in manta komai.
To ai maganin yana wajenki. Kin gane ko? Ke ce za ki dinga sa zuciyarki natsuwar, ke za ki tirsasa ta duk lokacin da kika ji tana cikin rashin natsuwa. Kin gane ko?
Ni dai gaskiya likita, ka duba ni ka ban magani, na san ba za a rasa maganin nutsuwa na ba, sai fa ga in abu ya faru kaina ya taka ya taka.
Da Allah likita, sha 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 shi ne kawai.
A'a, ƙyale da ita Alhaji.
Haba.
Maganin da zan baki yanzu, kin gane ko? Ki dinga samun isasshen bacci. Saboda haka duk wani abu da ƙwaƙwalwarki ta ɗebo kike jin ba daɗi, babu nutsuwa a tare da ke, to ki samu ki bacci. In kika yi bacci ƙwaƙwalwarki za ta yi fresh.
Na yi bacci.
Eh, to Alhaji Allah ba da lafiya.
Likita, na gode, na gode ƙwarai, na gode kan ke je ki raka shi.
Allah ba da lafiya, Allah ba da lafiya. Allah ba. Yawwa.
A likita, ka fito?
Na? Eh, na fito.
Dama ai nan kai nake ta jira, shi sa na tsaya nan.
Lafiya ne?
Eh, lafiya ba lafiya ba.
Ban gane kana jiran shi ba. Abba mu fa ya ci in raka shi bakin gate.
Ban gane ce akai lalle sai kin raka shi, ki koma ni zan raka shi.
Ka sauko mu tafi, Abba ya ce fa.
Wake me yasa ki mun katsalandan a cikin al'amurana ne? Kina wani gurgura ido kamar idan gyaɗa.
Kin gaba na jakar ki ji. Allah ya bata lafiya.
Wallahi Allah ƴan laɓa zan muku duk abin da ka faɗa sai na gaya ma abban mu wallahi.
Ki gaya abban tsoronsa nake ji, kuma ni da abban ai tip da taya ne.
Abin namu ne tip kai taya?
Shine tip ɗin, ni kuma taya.
Wallahi sai na faɗa mai.
Ki gaya ma an ce tip ɗin.
Abban mutum.
Eh, tip, yar gidan tip tip. Ah, likita. Ah, ai dai ka gama abin da ka zo yi ko?
Eh, alhamdulillah ai na duba ta kuma ga dukkan alamu insha Allah nan ba da daɗewa ba za ta farfaɗo, za ta samu lafiya.
Wa ita wa ɗin?
Ita Hajiya mana da na duba.
Ha, to ai ba hajiya ce kaɗai mara lafiya, ka san matan guda biyu ne kuma dukkaninsu ba su da lafiya.
Yo, ai wannan abu ne wanda ya shafi cikin gida. Don haka kaga ai 'yan gida ne ya kamata su yi bayani, ko ba haka ba ne ba? Ni na riga na gama abin da zan yi.
A'a, ai barin ga maka gidan nan kaf kowa ba shi da lafiya.
Tun daga kan Alhaji zuwa waccan mai gadin da ka gan shi, waccan mai gadin shi ma ba lafiya gare shi ba. Kai ni kaina ban yadda da kaina, muna buƙatar ka ɗan duba ni. Ni ma ɗin.
To ai dai ina ganin Alhaji ne ya kamata duk ya zayyana min wa'annan abubuwan. Ka gane ni dai Alhaji ya ce na zo na duba Hajiya. Kuma na duba ta, don haka sai an jima.
Ai likita akwai fa matsala fa. Akwai fa matsala idan fa na akwai matsala gin. Tare boshe, tare shi. Boshe, boshe.
Ya akai, ya akai.
Tare shi, tare likitan nan.
Iye?
Tare shi.
To, ehe, dam, kai dakata.
Tare shi.
Ha ba malam, dakata.
Yawwa.
Na ce ka dakata ko?
Gafara, gafara.
Ha?
Gafara. Okay.
Saboda ana yi mana 'yan sace-sace. Mai kicin ta gaya min 'yan cokula ana fita da su sai ka buɗe na gani.
Ban gane ba ya bawan Allah ya daga zuwa na na duba mara lafiya kuma ka sa a tare min hanya.
To ka ji abin da isa na ce dama ka tare shi kenan. In ce man ne duk gidan nan suna buƙata a duba su. Tsaya har kai ma na ce ma tsaya a duba shine ita. To kar ka bar shi fita sai kowa ya samu lafiya a gidan nan sannan zai fita.
Bawan Allah, to ka ji abin da yake nufi kenan. Ba abin da kake nufi ba ya da mutunci na da komai.
A na ji, ai yana da ɗan azala ne. Eh, tashi tashi suke, wata tsutsa ce a kansa.
Oh to.
In ta motsa sai ka ji abin nan.
Tsutsa, tsutsa kada ne a kaina ba tsutsa ba. Na ce ma kada ne a kaina ko dori na ruwa.
A'a, duk abin da ka faɗa yanzu kuma ta motsa ne sannu.
Kaga in kana ce mun ba da hankali ranka zai ɓaci. Ya zai kalle ni riƙa caban da hankali.
Kai fa ka gaya min cewar duk gidan nan gaba ɗaya kuna da matsala gaba ɗaya har da kai.
Ba matsala ta hauka ba, ta rashin lafiya.
To koma mene kaga ni dai yanzu ni yanzu dai bari tunda abin nan naku ya abin nan in
Kai lafiya gare ka?
Da dai tasa ta fito fili.
kirawo Alhaji yi mun maganin matsalar nan.
A likita ɗan dakata, dakata ba sai an kai ga haka ba.
To
Ai ni ban san abin nasa ne ya tashi ba. Eh, yanzu tunda na fahimta ka iya tafiya ka.
yana da matsala kenan.
Ai akwai matsalar ƙwaƙwalwa.
Za ka bar shi tafi?
Kai likitan ƙwaƙwalwa ne ko na masu lafiya?
A ni na masu hankali ne.
A to ka iya tafiya.
Eh, amma ina baka
Da na ƙwaƙwalwa ne sai in ce fara ta kansa.
To ai shi sa'a yayi ba likitan gidan nan ba ne.
shawara. Eh, idan Alhaji ya fito,
Dan mu nan mahaukata ne.
Eh.
idan Alhaji ya fito ku taimaka a kai shi gidan mahaukata.
Za a kai shi.
Kai ma za a je, kai ma na fuskanci ba hankalin gare ka ba.
Za a kai sauka lafiya likita. Ka.
To wanzu na tabbatar da cewa kai baka da mutunci. Dan iska ne kai.
Ban gane ba.
Kana raina ni da yawa ko kana gaya mutane ni ba mai hankali ba ne ko?
To hankali ne da kai?
To zan yi maganin kai ko ka ɗauka tsoron kai.
Kai! Barkari!
Kai.
Ai kai sai da gora.
Kai.
Kai!
Ka aje goran man.
Kai! Barkari! Barkari! Mai gadi!
Ya Alhaji.
Ya kamata riga?
Ya Hajj.
Me haka?
Eh?
Ya Hajj.
Me fara haka?
Haba
Ai abin da yake faruwa Alhaji wannan bai da hankali.
ka ji ko? To ka ji kalmar da yake gaya mu ko?
Wai hauka a cikin gida da bai zai a cikin gidan nan.
Likita da i fito i bari ina itara likita, itara likita saboda a duba duk marasa lafiya gidan nan kowa ba shi da lafiya i bar shi tafi.
Ban gane
Yawwa abin da ya ce kenan. Wai kowa a gidan mahaukaci ne sai likita ya duba shi. Na ce likita ya fita ya tafi ba haka ba ne.
dukkan mahaukata.
Kowa bai da lafiya.
Duk a cikin gidan da kan hada ni kenan.
La!
Me gadi?
Na'am Alhaji.
Saka ni?
Saƙo ne kace in bashi.
Shi ba garin.
Eh.
Ka kuma ka mare shi.
A'a.
So ni zai mare shi ko?
To.
Ah! Barkari?
Na?
Saka ni?
Aikinka ne wannan, saƙonka ne na bashi. Saboda san in kai fushi to ni ma dole in fushi.
Wai ma ku cikin gidan na nabi. Da me kuke son jini ne? Cikin gidan nan hauka kuma na
Haka ya ce da likita.
me?
Wai kana da matsala.
Zan
An
ran ku zai baci gaba ɗaya ko wallahi tallahi. Haba na nabi. Kai barkari. Mota wajen mani.
ba me?
Dauki ƙofar mota wajen mani.
Manin fa mun je shi ma yana da matsala. Idan ka je manin abin da ka gaya mata daban, shi kuma shawarar da zai baka daban, ko ba matsalar ka zai duba ba. Wani abu zai daban.
Alhaji ba dai matsalar gidan nan ba?
Wai kai na ka ciki. Kana gadi kana matsala.
A'a saboda mu mutanen dawa muna da shawara in an tambaya amma mu.
Ba magana wajen dawa me ne kake kai bayani akai ne.
Mu wato ainihin Alhaji a irin fatahi da muke gani a daji da buɗewa ido irin na aljanu. Amma a bani lokaci zan ɗan yi shawara.
Kaji shirme ko?
A da gadi. Gaje wasan bori da ni.
Alhaji gurasa yake tambaya.
Gurasa a waina ba gurasa ba.
Wannan gurasa, wai kaje da wasa. Da sai kai kai wasa.
To kaji ku je gidan mai tanderu, ku je gidan mai tanderu.
Ya kake ma wasa? Ya ce wasa.
Me da me gadi kai da kai kiyaya.
Tam, tam.
Ina ga maka wallahi.
Kaji zai mai da kai kyawa, wallahi zai mai da kai kyawa ya ce.
Kai manu nan buɗe mana ƙofa.
Kyawa ko?
Za ka mai da shi kyawa ko?
Yau in baka.
Kai ne ɗan kyawa.
Kyawa, wallahi kyawa.
A kai ne ɗan kyawa. Ya eh to an gama Alhaji.
Baka ƙofa.
Babu wani mahaluki da zai ci gaba da barin gidan nan da shara. Ita yin tsafta a gida wannan.
Ya Jibrin.
Mene?
Dan shara kuma ka dawo a gidan?
Ana ta datti da shiririta shiririta a gurin nan. Shi yasa ke ga ina share duk gidan nan sai na share. Ɗakin kuma ina nan zan zo share shi tas.
Ya Jibrin.
Eh? Nan ma duk da ƙura ƙuran ma a nan.
To ina dai da wanki in ka gama.
A me zai hana miki kina ƴar uwata? Me ne wasu ma?
Jibrin?
Na?
Aiki ake yi?
Eh, ganin gidan da duk ƙura, duk inda na saka ido na ƙwayar ido na ta hanga sai in ga duka ƙura. Ko ina ƙura.
Gaskiya ne. To ka gama share nan nima sai ka zo ka share.
Ai zan zo ma ɗakin ki ma in yi miki shara tas, komai sai na fito da shi fella fella. Komai.
Ke kuma yana shara yana aiki ba ki taya shi ba, kin tsaya kina kallon shi ko?
Ni ma na zama 'yar shaye-shayen kenan.
Ke?
Kina da bambanci da 'yan shaye-shayen ne?
To ai ba a taɓa kama ni ina shaye-shaye ba, kuma a tarihi na ba ban taɓa yin tarihin zama 'yar tauri bare in zama 'yar daba ba.
Ke? Da wa kike?
Da wanda ya jawo shi.
Haushi.
Dala ga fara ga mutane baki da wani muryanki na maguna.
Mage, kukan mage kuke so?
Na da bunsuru.
Ke? Bari ki ji na dawo kanki. Ni ba sa'ar ki bace a cikin gidan nan. Kin san dai halina a cikin gidan nan. Wallahi ranar da kika zo yarda na ɗaga ki na buga da ƙasa na zaune ki a cikin gidan nan mai karɓar ki sai ya shirya.
To wallahi bari ki ji. Kin gani ba sa'ar yanki bace. Billahi lazi la ilaha illa duk da kika kuskura na kama ki na zaune akan ki mai karɓar ki sai an gara mu.
Gaya mata. Ɗan shaye-shayen ke da ke kika koya mai.
Zo ki wuce. Zo ki wuce. Ke ma ke me
Kan da ke ba, kan da ke ni.
Ke me bambanci da 'yan shaye-shayen gidan nan?
Allah ya isa, Allah ya isa tsohuwa.
Au. Kai kuma yau a shaye-shayen naka ka je ka sha abin da ya fi ƙarfin kanka ko?
Au, kai kuma yawa shaye-shaye na ka je ka shawo abin da ya fi ƙarfin kanka ko?
To.
To,
Ya kamata in sauke maka wannan cajin na kanka.
ya kamata in sauke maka wannan cajin na kanka.
To ka jira ni zaka ga wanda ka ɗauka mahaukaci.
To ka jira ni, jira ni haka.
Ya Jibril, Jibril, assalamu alaika. Jibril, Jibril, subhanallah, ya ilahi alamina, ko yar muskwani ka sha? Ka sha mai gum, wato ainihin mai yin shiru? A Jibril, assalamu alaika. Ka wato ainihin kame kamar katako, kamar an sassaƙa ka. Akwai matsala. Jibril, Jibril, wato ainihin na gani ya kamata wato ainihin na wata ɗabi'a wadda ba ta ba, in gwada sa'a. Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah, na sha wato ainihin bakar wahala. Amfanin haƙuri kenan. Wato yanzu ainihin na gano makarinka. Idan kai min wato ba daidai ba, sai wato ainihin idan ka bugu, sai in buge ka da wato ainihin mari da yatsuna guda biyar. Alhamdulillah ala zalika. Masha Allah, na sami makarinka. Allahu akbar.